Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke muku fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na wannan safiya, wanda a ciki za ku ji cewa Rasha ta kai hare-hare na makami mai linzami da jirgin sama marasa matuƙa kan babban birnin Ukraine Kyiv, lamarin da ya kai ga katse wuta da ruwa. Sannan kuma Taliban Afghanistan ta ce dakarun Pakistan sun yi ruwan bama-bamai a lardunan da dama inda suka kashe aƙalla mutum 10. Wani daga cikin mahaifan ɗaliban nan da aka sace sama da 300 a jihar Nejan Najeriya ya ce da idansa ya ga yadda aka sace 'ya'yan nasu.
A kafa, kafa suke trekking, suna taka kafa ne, yadda kin sana tare shanu, su masu mashin wasu za su bi gefe na suna tare, waya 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 waya, suna ce ba iyayenku ne suka sa ku makaranta ba, waya run run, ku gudu, ku gudu.
Can kuwa a jamhuriyar Nijar, matasa mata ne ke korafi da cewa an mayar da su baya a dangi tsakaninsu da maza a al'amuran ci gaban rayuwa.
Muna fuskanta abubuwa da yawa, da ma in aka ce taro, wani kaso ake ba mata su zo su halarci taron. Yawanci kuma ko mun zo mu halarci taron, kawai mun zo ne ba wai dan a saurare mu ba ko a saurari abin da muke waɗi.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotanni, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Babban birnin Ukraine Kyiv ya fuskanci wani babban hari na makami mai linzami da jirgin sama mara matuki daga Rasha, inda jami'ai suka ce harin ya fada wasu gidajen zaman jama'a akalla biyu. Kuma lamarin da ya haifar ga katse wato wutar lantarki da ruwan famfo. Akwai rahotanni da ke cewa mutane da dama sun ji rauni. Tun da farko dai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai tattauna wasu muhimman batutuwa da suka taso daga shirin samar da zaman lafiya da Amurka ke mara baya da shugaba Trump. Ya ce wannan daftarin da aka sabunta daga wanda Rasha ta gabatar a yanzu ya ƙunshi abubuwa da dama da ya ce an gyara.
We don't know what has actually made its way into the latest draft.
Wakilin BBC ya ce ba mu san takamaimai abin da aka tsofa a daftarin na yanzu ba na shirin zaman lafiyar na Amurka. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ce dakarun Pakistan sun yi ruwan bama-bamai a lardunan Afghanistan ɗin inda suka kashe aƙalla mutum 10. Mai magana da yawun Taliban ɗin ya ce wani harin da aka kai kan wani gida a lardin Khost ya hallaka yara tara da wata mace ɗaya.
He also wrote about air attacks in Kandahar and Paktika.
Wakilin BBC ya ce ya kuma yi rubutu a kan hare-hare ta sama da Kandahar da Paktika, inda ya ce an jikata fararen hula. Amma dai daman Pakistan ta sha zargin hukumomin Taliban da baiwa 'yan bindiga da ke kai mata hari matsuguni, zargin da Taliban ɗin ke musantawa. Wani alkalin tarayya Amurka ya yi watsi da tuhume-tuhume da aka gabatar akan wasu manyan jami'ai biyu da a baya suka binciki Donald Trump. Alƙalin ya zartar da cewa mai gabatar da ƙara biyu da aka ɗauka ba a ɗauke shi ta hanyar da ta dace ba. Tsohon daraktan hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da babbar lauyar New York Letitia James sun yi maraba da hukuncin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Dattawan Australia ta dakatar da wata sanata mai ra'ayin riƙau tsawon mako ɗaya saboda ta sanya burka ta shiga majalisar domin ta nemi a haramta sanya tufar ta musulmi. Pauline Hanson ta sanya tufar ne wadda ke rufe mace tun daga fuska har ƙasa jiya Litinin a majalisar. Matakin nata dai ya janyo suka daga 'yan uwanta 'yan majalisa, inda wani ya bayyana abin da ta yi da tsananin wariyar launin fata. Sanatar ta sanya burkar ne saboda an hana ta gabatar da ƙudirin neman hana sanya tufar da wasu abubuwa da ke rufe fuska a bainar jama'a, abin da ta daɗe tana fafutukar ta ga an yi. Ƙungiyar RSF da ke yaƙi da rundunar sojin Sudan ta sanar da dakatar da buɗe wuta domin ayyukan jin ƙai tsawon wata 3. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne kwana ɗaya bayan da rundunar sojin Sudan ɗin ta yi watsi da wani daftarin dakatar da buɗe wuta da wato na shiga tsakani na duniya da masu shiga tsakani na duniya suka gabatar, tana mai cewa yarjejeniyar ta fifita RSF. Kwamandan RSF ɗin Muhammad Hamdan Dagalo ya yi shine ya yi wannan sanarwa a wani bidiyo da aka naɗa. Wato yarjejeniyoyin dakatar da buɗe wuta da aka riƙa yi a baya sun riƙa rushewa tun ba a je ko ina ba. Dubban fararen hula da aka kashe dai tun da yaƙin da aka fara yaƙin basasar ya barke a 2023. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, babban birnin Ukraine Kyiv ya fuskanci babban hari na makami mai linzami da jirgin sama mara matuki daga Rasha, Inda jami'ai suka ce harin ya faɗa wasu gidajen zaman jama'a ƙalla biyu. Akwai rahotanni da ke cewa mutane da dama sun ji rauni. Haka kuma hukumomin Rasha sun ce Ukraine ɗin ta kai wa wasu yankuna biyu da ke kan iyaka hari, kamar yadda za a ji a wannan rahoto da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Rundunar sojin sama ta ƙasar Ukraine ta ce Rasha ta yi amfani da jiragen sama marasa matuƙa da yawa da makamai masu linzami wajen kai wa ƙasar hari. Ta kuma ƙaddamar da waɗannan hare-haren ne daga teku da sama da kuma ƙasa. Rahotanni sun ce an ji ƙarar fashewar abubuwa a Kiev, yayin da na'urorin kakkaɓo makamai sun riƙa ƙoƙarin kawar da duk wani makami da aka harbo zuwa babban birnin ƙasar. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, ya ce ana kan aikin kwashe mazauna wani bene da ke tsakiyar birnin. Akwai rahotannin da ke cewa an samu waɗanda suka ji raunuka. A ɗayan ɓangaren, ita ma Ukraine ta kai wa Rasha hari, inda an samu rahotannin da ke cewa ta kai wa yankunan Krasnodar da Rostov da ke kan iyaka hari. Jami'an Rasha sun ce hare-haren ta sama sun yi sanadin mutuwar mutum akalla guda. Tashin hankalin baya-bayan na zuwa ne bayan tsawon kwanakin da aka kwashe ana amfani da diplomasiya domin kawo ƙarshen yaƙin. A bayyane take cewa Rasha na son ta ci gaba da amfani da ƙarfin soji yayin da ɓangarorin biyu ke ƙoƙarin ganin sun yi tasiri a ƙoƙarin da Amurka ke yi wajen samar da zaman lafiya a yankin.
A gaida Raliya Zubairu. To sai kuma Najeriya, da wani mahaifi da ya ga yadda aka sace ɗalibai sama da 300 a jihar Neja ya shaida BBC yadda masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da ɗaliban akan idansa. Mutumin, wanda shi ma 'yarsa ke cikin ɗaliban da aka sace, ya ce ta bayan gidansa maharan suka bi bayan shafe tsawon sa'o'i suna tafiya da ɗaliban ba tare da samun wani ɗaukin jami'an tsaro ba. Ga abin da ya shaida Madina Ɗahir Mai Shanu.
Gidana na kusa da hanya, so ina kwance kenan sai na ji motsi, abubuwan hawa na wucewa ta bayan gida, wanda yake ban saba jin wannan ɗuriyan ba. So sai na tashi na leka ta window, sai na ganga masu suka suna wucewa da yawa, wanda yake na lissafa masu suka nan sun wuce 50. So daga bisani sai na fara tunani, wayan ga masu suka a misalin ƙarfe 1 ina za su wanga irin dare? So sai na kira makwabcina, na kira shi, na tashi shi, na ce to ga abin da nake gani. Ya ce kai, to ina za su yanzu? Na ce to bari mu gwada kira Gufanti da Papiri da Agwara. So Allah ya sana kira Gufanti, na samu kusa mutum biyu. Na ce to ga abin da na ga ya faru, saboda inda nake sun saba bin a hanya din. Na ce to na ga irin mutanen ga sun biyo, ban san inda za su bar yanzu, so da su zama a shirye. So na sake kira Papiri, na kira nambobi na Papiri kusan mutum huɗu, ba wanda namba ya shi ya je, saboda akwai matsalar network. Bai wuce mintoci guda 10 ba, don suna a guje ne, sai gashi kawai muka ji kira aka ce a ai mutanen ga sun zo a company, wato a St. Mary Nursery and Primary School Papiri. Na ce to ta faru ta ƙare.
To amma hanyar nan suka sake bi?
Hanyar nan suka bi dawa kuma mun fara jin motsin masu suka dawowa. Ya kai kamar awa 1 da minti 30 kamin su iso. Allah kuma cikin ikonsa, inda nake laɓe sai na zo na ga mashin huɗu suka biyo gaba. To ashe su wayannan su ne wanda suke clearing, suke gyara hanya. Lokacin da suka wuce, daga bisani kuma sai na ganga wani mota kuma. Motan da mutane ciki kuma ga wasu can sama. So ashe su barayin su ne wasu suka hau sama. Karmi motan suka loda yara ciki. Sai suka zo suka saya, wani mashin kuma na bin su baya. Shi mai mashin ma bai da kowa. So daga baya ne kuma sai da aka ci kamar minti 30 kuma kamin sauran su fara iso, ashe suna nan suna bin su yaran ne da sauran malamai a kafa. Kafa suke trekking, suna taka kafa ne yadda kin sana tare shanu. Su masu mashin wasu za su bi gefe nan suna tare, waya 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 waya, suna ce ba iyayenku ne suka sa ku makaranta ba, waya run run, ku gudu ku gudu. So haka aka yi musu, suna tafiya suna gudu, in sun ɗauke su tare wannan, su tare wannan. Wasu yara ƙanana kuma sai su ɗauka su je su rage hanya su aje, sai su juyo su ɗauka wasu kuma su juyo. Yaron wanda ya faɗi za su shura shi ne su ce baya tashi ka ci gaba. A lokacin nan na yi ƙoƙarin in ce kai bari in hita, ko in na je din kuma to me zan iya yi, ne ɗaya ne, ba abun da zan iya yi. So abun ya kashe min jiki, na rasa sani. So na je sai ina kallon su, ko da sun zo kusa da gidan na gani wutan mashin yayi kamar zai shiga, ashe su dai sun saya ne su da wurin koran yara ɗin nan suka ci gaba.
To kuma ba wanda ya san inda suka yi da yaran nan tunda kuna kallon su abin ya faru?
Eh, to akwai sakacin hukuma, yadda ni zan faɗa. Hukuma tana da sakaci, saboda a cikin daren nan duk tafiyan da suka yi Kamin su wuce garinmu su je wani kauye ana kira Kasuwan Daji, kamin su je su kuma don da suka zo garinmu ma akwai motocin da suka ɗauka suka sake loda yara ɗin kuma har zuwa wani kauye ana kira su kuma. Daga can ma wasu motoci sun ɓace kuma suka bar motocin a wurin. So ina gangare ya kusan waye musu nan shoyin su kuma babu jami'an tsaro ko guda, ko guda babu. So ni ne kuma na sake kamin na gan dare ya yi nisa babu matakai, ana ƙarfe 5 na safe na buga mashin da wasu mutane kuma na ce to bari mu zuwa su din zuwa ƙarfe 7. Ban ma daɗe ba saboda abun na zo na cima na tarar ba ɗiyana, hankali na tashi, na rasa me zan yi. So sai na juya na koma gida. So daga baya ne aka ce mini jami'an tsaro, wato sojoji, sun fito daga Kanji suka zo, kuma suna da yawa don motoci sun kai kusan shida wanda suka zo. So amma abun ban takaici shine inda barayi suka bi daban, inda su suka bi daban, saboda barayi sun kama hanya zuwa dajin gandunan, su kuma suka bi hanya zuwa Galla.
Mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban da aka sace a jihar Neja a Najeriya sama da 300. To har wa yau dai kan wannan batu na tsaron a Najeriya, jagororin hamayya a ƙasar sun caccaki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na APC kan karuwar hare-haren da ake kaiwa a sassan ƙasar, musamman ma a arewaci a baya-bayan nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Labour a 2023 Peter Obi sun zargi gwamnatin da gaza kawo ƙarshen matsalar da ke ci gaba da addabar jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Kalaman cewa lamuran tsaro na ƙara yin kamari a Najeriya na babanan sun fito ne daga ɓangarorin adawa na ƙasar da suka hada da ɓangaren Atiku Abubakar da kuma ɓangaren Peter Obi. Abdulrashid Shehu shine mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar game da abin da ya shafi sadarwa.
A 'yan kwanakin nan al'amuran tsaro ƙwarai da gaske sun munana a dukkanin faɗin ƙasar nan. Shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wannan ba shine karan farko da kullum yake zaburar da musamman wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu akan ta tsaya ta tabbatar cewa ta yi abin da ya dace na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya. A don haka ne ya ƙara yin wannan bayanai tare da tabbatar da ganin cewa an tsaya gwamnati an karkatar da ita akan mayar da hankali akan wannan muhimmin abu da ya shafi al'ummar wannan ƙasa. Amana da Najeriya suka mika masa shine ganin shawo kan wannan matsala. Muna mai tabbacin cewa irin matakan da suke ɗauka da kuma irin salon da suke bi gaskiya bai gamsar da mu ba. Lallai idan shugaba Bola Tinubu yana ganin ba zai iya wannan al'amari ba, to ya bar wannan kujera, na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai buƙatar ganin cewa an inganta wannan ɓangare na tsaro. Duk wanda ya gaza ko kuma wanda ba zai iya ba ya ajiye mukaminsa nan take.
Daga ɓangaren Peter Obi, Ibrahim Usaini Abdulkarim shine mai magana da yau na Peter Obi.
Peter ne magana kuma ya lissafa ɗari guda 10 suka faru, a wanda kuma ya lissafa su daga kuma duka 'yan Najeriya a cikin labaran da muke karantawa kowa ya ji abubuwan da suka faru daga kidnapping da aka yi a Birnin Kebbi da wanda aka yi a Niger da wanda aka yi a Kwara da shi wani birgiza da aka harbe aka kashe da sauransu. Duka ya yi magana ne na kan cewa waɗannan abubuwan suna faruwa ne saboda rashin jagoranci da sabon shugabanci wanda ya sa kan lura akan rayukan mutane da dukiyoyinsu, wanda yana ganin cewa shine aka rasa kuma shine ba a samu ba, kuma shine ake tunanin cewa idan gwamnati ta rage akan shi lalle lalle za ta iya samun mutane sauƙi. Dole sai mun aje bangaranci da kabilanci da son kai idan muna son mu fitar da kanmu cikin wannan kangi da muke ciki.
Bala Ibrahim shine mai magana da yawun jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na cewa.
Da abubuwa sun lafa, amma kusan sai a ce wani abu mai kama da arashi daga lokacin da shugaban Amurka ya yi barazanar cewa za a ɗau mataki na soja a kan Najeriya saboda ana kaiwa mabiya addinin Kirista hari da kamar neman wani abu na ƙare dangi. To sai waɗannan hare-hare, wannan nau'i na ta'addanci sai kuma yanzu ya ƙara tasowa, abin yana tadawa kowa hankali. To amma ya kamata a lura da wani abu, wato harka ta tsaro, musamman ma dai tsaro na ƙasa. Yayin da aka ce ƙasa ana yi mata barazana ta fannin tsaro, to ana kau da bambanci na siyasa, ana kau da bambanci ga baki ɗaya, a mai da hankali ga kishin ƙasa. Kowace jam'iyya za ta aje adawa a tsaya a dubi yadda za a taimaka wa ƙasa a fita daga cikin halin da ake ciki. Waɗannan jam'iyyu na adawa da suke nema su shigo da siyasa cikin wannan batu, ina ganin ya kamata su sake tunani. Wannan ba abu ba ne na siyasa, kuma ba abu ne da ya kamata a kalle shi ta hannun ko kuma ta fuskar rauni daga ɓangaren shugabanci na ƙasa ba.
Bala Ibrahim kenan mai magana da yawun jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To nan gaba a cikin shirin za a ji wani gargaɗi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kan yiwuwar da za a iya samu ta ɓarkewar yunwa a arewacin Najeriya. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda matasa mata ke nuna damuwa kan yadda suka ce ana nuna musu wariya wajen bayar da guraben aiki da kuma abin da ya shafi sauran harkokin rayuwa. Sun bayyana hakan ne dai yayin wani taro da aka yi da ya haɗa shugabannin matasa maza da mata daga ƙasashen Sahel da suka haɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Senegal da sauransu. Adama Garba da ta wakilci Nijar ɗin a taron da aka yi a Yamai ta bayyana wa Cima'ila Yusufu matsalolin da ke damunsu.
Babban ƙalubale da mata suke fuskanta yau shine yaya ne za a mahimmanta da abun da mata suke waɗi. Don shine babban ƙalubale da mata na Afirka suke fuskanta, bale yankin Afirka ta yamma, wato Afrique de l'Ouest. Muna da wannan ƙalubale na a bamu dama mu haɗi abun da muke so albarkacin bakinmu, ko mu haɗi menene ya kamata a yi ma mata kowane kaso ko cikin tahiya, yaya ne ya kamata a yi unhwani da gudunmuwar da mu mata muke ba da saboda tahiyar ta tsaro. Tahiya ce wadda in aka ce a hudda mata daban, a hudda maza daban, ko a yi aiki da guda, tahiyar ba za ta yi ba. Tahiya ce ta haɗin gwiwa, dole sai an diba a mata miye ne gudunmuwarsu, maza miye gudunmuwarsu, yaya ne za a yi a haɗa wa'annan gudunmuwan saboda tahiyar ta yi kyau.
Kamar menene kuke ganin ku a matsayinku na matasa mata, menene matsalolin mata da 'yan mata a cikin wannan tafiya da kuke ganin yana buƙatar gyara?
Muna fuskanta abubuwa da yawa. In kuka yi la'akari da ma in aka ce taro, wani kaso ake ba mata su zo su halarci taron? Yawanci kuma ko mun zo mu halarci taron, kawai mun zo ne ba wai dan a saurare mu ba ko a saurari abin da muke waɗi. Shine babban cikas inda muke da haɗuwa. Afirka ta gobe dole sai an yi da mata, dole sai an yi da matasa. Mu takan yi wa cikin matashi 100 zaka ga mata 10, mata 15 ne. Sannan ko wannan duka tsarin da ake yi na tahiyar al'umma ne. In kun diba yau ana cewa sosai mata suna da yawa bisa kan jinsin maza cikin al'umma. To ku cikin taron da ya kamata a saurari maza da mata, an kawo namiji 70 ko 80, an kama ce 20. An ya ko an yi lissayin da zai ɗauka da bukatun mata da yara ƙanana? Shine ya kamata a kawo hankali ciki.
Baya ga wannan magana ta wariya, kamar akwai wasu ƙalubale cikin rayuwa da kuka lura matasa na fuskanta a cikin waɗannan ƙasashe? Kuma a zahiri, wace irin gudunmuwa ku matasa mata za ku iya kawowa a cikin tafiyar ƙasashen?
Abin da za a yi in dai ba a sa matasa maza da mata ba, ba za ta iya a ciwo kan matsalar ba. Mu abin da muke so gaban nan, duk abin da za a yi ya zamanto an ɗauki buƙatan matasa. Yau lokaci ya wuce inda za a zamna, ba lokacin birokrasiya ne da zaka zama ka yi takardu ka ce a na ɗauka ma matashi wanga wanga wanga. A'a, ba a yanke ma matashi hukunci. Lokaci ne wanda yanzu a sauraron matashi, menene matsalar ka? In ya haɗi to kai wani irin gwagwarmaya, wani irin gudunmuwa kake kawowa don a warware ma matsalar ka? Kenan lokaci ne yanzu na dole sai an yi da mu. Kuma muna kira da a saurare mu abin da muke haɗi, saboda mu ke ganin matsaloli cikin rayuwa, mu ke karatu mu kare babu aiki. Ai cikin maganganun da aka yi da yawa, matasa karatun da suke yi da buƙatar da ake yi na wurin aiki banban ne. A saurare mu in an ce harakar security, harakar kawo kwanciyar hankali, yau matasa suke tashin hankali. Kuma aka ce kwanciyar hankali, dole aka saurare mu za mu ba da hanyoyi na cin kan wannan matsalar tashin hankali.
Adama Garba kenan, wata 'yan Nijar, a hira da Cima'ila Isufu. To yanzu bari mu sake koma Najeriya, inda shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi a jiya Litinin cewa karuwar hare-hare da taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya na haifar da yunwa a matakin da ba a taɓa gani ba. Binciken na baya-bayan nan da ya nuna cewa kusan mutane miliyan 35 za su fuskanci rashin abinci mai tsanani a A lokacin fari na shekara mai zuwa 2026, mafi girma da aka taɓa gani a Najeriya kuma mafi girma a nahiyar Afirka baki ɗaya. Ga rahoton Imam Saleh.
Bayanan Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniyar sun nuna cewa ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai sun tsananta kai hare-harensu a wannan shekara ta 2025. A watan da ya gabata kaɗai an rawaito cewa ƙungiyar Jama'at Nasrul Islam wal Muslimin, wato JNIM, wadda ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida, ta kai hare-harenta na farko a Najeriya. A lokaci guda ita ma ƙungiyar ISWAP na faɗaɗa tasirinta a arewacin Najeriya da kuma yankin Sahel. Daga cikin hare-haren da ƙungiyoyin suka kai a baya-bayan nan sun haɗa da kwanton ɓaunar da suka yi wa dakarun sojin ƙasar a jihar Borno, da waɗanda aka kai makarantu har ma aka sace ɗaruruwan ɗalibai. WFP ya ce masu ɗauke da makamai sun zama babbar barazana ga zaman lafiyar Najeriya, kuma illolinsu na wuce iyakokin ƙasar, in ji David Stevenson, daraktan shirin a Najeriya. Ya ce jama'a na fuskantar matsin lamba daga hare-haren da ake kaiwa ƙasar babu ƙaƙƙautawa, abin da ke haifar da yunwa, domin a yankuna da dama fargaba na hana manoma zuwa gona don noma abinci, gashi kuma buƙata na ƙaruwa. Shirin ya ƙara da cewa al'ummar arewacin ƙasar ne suka fi fuskantar tasirin rashin tsaron daga shekaru 10 zuwa yanzu. Shirin ya ƙara da cewa kusan mutane miliyan 6 ne ke fama da rashin abinci a yankunan da rikicin ya shafa a jihohin Borno da Adamawa da Yobe. Hasashen ya nuna cewa kimanin mutum dubu goma sha biyar
Sanda aka je kwasan su suka cire a hannun a daga makarantar kafin a kai ga ɗiban su. Yanzu dai jami'an tsaro ba su ba mu takamaimai labari yadda suka cire ba, suna nan dai suna tattara bayanai wadda insha Allah ba da jimawa ba za su sanar da hukuma, za su sanar da shi mai girma gwamna cikakken akan wannan yara guda 50 da suka dawo.
To yanzu ina aka kwana game da ƙoƙarin ceto ragowar da ake yi?
Eh, jami'an tsaro suna nan suna bibiya, suna bin kawa da sahu don su san inda suka bi da su kafin nan a san matakin da za a ɗauka. Don su an tabbatar da inda suka bi ko kuma inda suke a zaune kafin matakin da za a ɗauka.
Amma yanzu a wani mataki ake, an samu ji daga waɗanda suka yi garkuwa da su ɗin?
A har yanzu dai ba wanda ya kira, kuma a sani na dai ba a samu duk wani aka yi magana da su a cikin wayanda suka kwashe yaran.
Kenan har yanzu ba a san takamaimai inda suke ba kenan.
Eh, gaskiya sai dai muka samu update wurin jami'an tsaro za mu sanar da ku insha Allah.
Kamar wani tabbaci za ka ba iyayen yaran nan kan cewa kuna ƙoƙarin ganin cewa an ceto su?
Eh, yadda ka sani, kamar abin da ya faru a Kwara inda suka kwashi mutane, kuma da yardan Allah aka samu aka kwato su, wadda sani ne cewa Allah ya da taimakon su jami'an tsaro za a dawo da sun Allah ya yarda.
Alhaji Abubakar Usman, sakataren gwamnatin jihar Neja a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a garin Jama'are da ke jihar Bauchi a Najeriya, haka lokacin yake a Maraɗin Katsina a jamhuriyar Nijar. Aisha Sharbafa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je Saliyo. To madalla. Wani binciken sirri da sashen BBC mai binciken kwakwaf ya gudanar a Saliyo ya gano wasu mutane da ke ikirarin cewa suna samar da sassan jikin ɗan adam domin yin tsafi. Ana sayar da waɗannan sassa akan dubban daloli, kuma ana amfani da su a wuraren gasa ko kuma bukukuwan nuna maita da mutanen suka yi imanin cewa ƙarfin tattalin arzikinsu da samun ɗaukaka sun ta'allaka da yin tsafi da sassan jikin bil'adama. Ba a san ainihin girman wannan matsala a Saliyo ba, amma ana yawan samun rahotannin kashe-kashen mutane a kafafen yada labarai na ƙasar da kuma shafukan sada zumunta. Daga arewacin Saliyan ga fasar rahoton wakilin BBC Tyson Cote. To amma muna gargaɗin masu sauraro kan cewa akwai abubuwa masu iya tayar da hankali a cikin rahoton.
Wani bidiyon TikTok na watan Mayu na wannan shekara ya nuna Fatimata Conte tana rawa cikin farin ciki da walwala, tana kewaye da dangi da abokai, tana murnar zagayowar ranar haihuwarta.
Ta cika shekara 28 da haihuwarta kenan. Kashe gari aka neme ta aka rasa. An gano gawarta a nan, wuyanta a karye a gefen titi. Mazauna yankin sun shaida mani cewa wannan wani wuri ne da ya yi ƙaurin suna inda ake jefar da gawarwakin waɗanda ake zargi an kashe su don yin tsafi da sassan jikinsu. Fatimata ‘'yar uwata ce, goggo ta Maryama ce ta gano gawarta.
Da na shiga aka cire mata kayanta, ba a ga wani rauni a jikinta ba, sai a bakinta kawai. An cire mata dukkan haƙora daga bakinta. 'Yan sanda ba su alakanta mutuwarta da kisa domin tsafi da sassan jikin bil'adama ba, kisa ne don a yi tsafi da jikinta.
Ina kan hanyata ta zuwa Waterloo da ke a wajen babban birnin ƙasar Freetown. Mai yi min jagora ya haɗa ni da wani mutum da ke ikirarin sai da sassan jikin bil'adama. Wannan mai binciken sirrin ya shirya ya same shi. Hotunan faifan bidiyo sun haska mutumin wanda ya kira kansa Idara, zaune kan tabarma a wani wuri mai datti kewaye da jakunkuna da ke kukunshe da tsummokara.
Anything so far we need. I get up to 252 herbalists.
Ina da masu maganin gargajiya sama da guda 250 da ke aiki a ƙarƙashina. Babu wani sassan jikin mutum da ba ma aiki da shi.
Mai binciken ya yi ɓadda kama a matsayin wani ɗan siyasa ne mai neman samun nasara wanda ke son yin amfani da tsafi don ciyar da tauraron sa gaba. Idara ya bayyana.